Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Nazir, wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Nusaiba ke cewa Nazir kar ya manta kafin ya kwanta ya yi addu'o'in bacci. Ta faɗa kamar tana gabansa. Jinjina kai kawai yayi, har za ta ajiye wayar ta ji ya ce, "He," ta ce, "Na'am." Ya ci gaba da cewa, "Amma fa kina shigar min lokacin aiki, saboda haka ki kiyaye." Cikin dariyar da ke taso mata ta ce, "Okay sir." Murmushi ne ya sabace masa, sai ya yi saurin latse kiran yana mamakin kansa. Daga jiya zuwa yau wasu abubuwa yake yi kamar ba shi ba. Ya daɗe a zaune yana tunanin yadda 'yar ƙauyen yarinyar nan ke magana tana wani karya murya. Aikin da bai ƙarasa yi ba kenan, ya tattara komai ya koma bedroom ya shirin barci. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ita ma a nata ɓangaren murmushin ta yi, sannan ta ja bargo ta karanto addu'o'in barci, ta shafe ko'ina na jikinta, sannan ta lumtse kanta a cikin matashin. Ko da gari ya waye, text ɗin Nusaiba ne ya tada shi sallar asuba, inda take umartarsa ya tashi ya yi sallah. A da baya damuwa da duba message, amma yanzu akai-akai yake duba wayarsa, bai san dalili ba. Haka Nusaiba ta riƙe wuta, ba ta barin Nazir ya yi sakat. Wani lokacin ya ɗauka su yi hirarsa gwanin ban sha'awa, wani lokacin kuma su yi tsiya-tsiya. Duk da bai taɓa kiranta ba, amma tana ganin ci gaba. A satin bai samu dawowa ba sai a sati na gaba, wanda ranar Juma'a yana bayan mota Ili na tuƙa shi, suna kan hanya zuwa Kano. Ya ja wayarsa ya tura wa Nusaiba text kamar haka: "Ina hanyar zuwa gida." Lokacin kuma tana kusa ne da Ammi suna hira, text ɗin ya shigo. Allah ya sa wayar na hannunta, tana gani ta miƙe zumbur, har Ammi na cewa, "Ke lafiya kuwa?" Ta faɗa tana kallonta. Nusaiba ta nufi hanyar fita tana faɗin, "Ba komai Ammi, abu na bari akan gas." Ammi ta hau tafa hannu tana faɗin, "Ku je min shirme, shine kike zaune a nan ko?" Jinta Nusaiba kawai ta yi da gudu ta fice sai gida. A tsakar falon ta ci birki tana haki, hijabanta kawai ta cire tana tunanin ta ina za ta fara. Wayar hannunta ta shiga latsawa. Can ta sa a kunne ta ce, "Ya Musti, don Allah taimako nake nema." Musti daga can ɓangaren ya ce, "Na me fa matar yaya?" Nusaiba ta ce, "Wani abinci ne ya Nazir ya fi so?" Musti ya yi dariya ya ce, "To fa matar yaya." Nusaiba ta ce, "Don Allah ni dai ka faɗa min, ba lokaci." Ya ce, "Sakwara da miyar agushi, kuma sannan ta ji man shanu." Ta ce masa ta gode, ta katse kiran. Da hanzari ta faɗa kicin ta fara fere doya. Ta ɗora, sannan ta koma ta ɗora miya. Sauri-sauri da hanzari take komai. Kankace kobo har ta daka sakwara, ta nannaɗe ta cikin leda, ta sanya a cikin wata kula mai kyau. Ita kuwa miyar agushi kaza guda ta markaɗe a ciki. Cikin lokaci ita ma ta kammalu. Ta zuba komai a mahallinsa. A gurguje ta haɗa ruwan wanka wanda ya ji turarurruka masu ƙamshi. Tana fitowa ta kalli agogo, har ƙarfe 5 na yammaci ta yi. Cikin hanzari ta isa gaban miro ta shafa mayukanta masu daɗin ƙamshi, sannan ta ƙara bin jikin nata da turare. Wardrobe ɗinta ta buɗe ta ja wata atamfa purple mai ratsin baƙi-baƙi, ɗinkin doguwar riga ce. Haƙiƙa ta matuƙar kama jikinta, ta zauna ɗas, haka ta rangaɗa ɗaurinta irin na yaran zamani. Sannan ta ƙara feshe jikinta da wasu turarurrukan masu daɗin ƙamshi. Bayan ta gama, da sauri ta je ta kunna turaren wuta wanda Ammi da kanta ta bata. Ta juya kenan ta ji sassanyar muryarsa cikin amo yana sallama. Duk da dakewar da ta yi, amma sai ta ji jikinta ya fara rawa. Ta kasa waigowa. Shiko tun daga harabar gidan ƙamshin turaren da ta sanya ya masa maraba. Tsayawa ya yi cak yana bin ilahirin bayanta da kallo cikin wani yanayi. A ransa yana faɗin, ƙila fa ba 'yar ƙauyen yarinyar nan ba ce, wata baƙuwar ce daban suka yi. Jikinta ne ya bata yana kallonta. Nan jikin nata ya fara rawa, ta kasa waigowa. Shi kuwa cikin wani yanayi yake ƙare mata kallo. Ita kuwa da ƙyar ta yi ƙarfin halin ajiye remote ɗin da ke hannunta. Ta juyo fuskar ta ɗauke da wani ƙayataccen murmushi. Karab idanunsu suka sarƙe a na juna. Kallonta kawai yake yi, ita ma haka.
Kuma lokaci ɗaya a zuciyoyinsu suke bugawa da gudu. Tafiya ta fara yi za ta isa gare shi, amma ya lura jikinta rawa yake yi. Sai da ta zo gab da shi sannan ya yi saurin kau da kansa zai raɓa ta gefenta ya wuce. Carab ta riƙe 'yar jakar da ke hannunsa. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu da zuwa," ta faɗa tana kallonsa kai tsaye. Sakar mata jakar ya yi kawai ba tare da ya kalle ta ba. Kallonsa ta yi ta ga yana kallon gefe, sai ta murmusa ta ce, "Zauna mana, kana tsaye," ta faɗa kai tsaye. Kamar wani wawa kuwa sai ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Sannan ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgiza ta. Ajiye jakar ta yi a kan tebur ɗin da ke tsakiyar falon, ta nufi kicin cikin takunta na sanyi. Kowane gefe na jikinta na motsawa. Binta kawai yake da kallo har ta shiga kicin ɗin. Ajiyar zuciya ya sauke yana limshe ido, lokaci ɗaya ya shafa sumar kansa cikin wani yanayin da shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Tana shiga ta buɗe firij ta ɗauko ruwa mai sanyi da kofi ta ɗora akan wani ƙayataccen ƙaramin faranti, ta fito tana taku ɗaya bayan ɗaya har ta ƙaraso gun. Idanunsa a lamshe suke, ta tsiyaya masa ruwan ta miƙa masa tana faɗin, "Ga ruwa ya Nazir, na san ka sha hanya." Shi ko sai da ya gama shan ƙamshinsa sannan ya buɗe limsassun idanunsa ya sauke su a kanta. Langwaɓe kai ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Ka karɓa mana." Kallon cikin idanunta ya yi sannan ya miƙa hannu ya karɓa cikin kasala. Ya sa kofin a baki ya fara sha, amma duk da haka kallon ƙwayar idanunta yake. Sai da ya ga ta ɗago da kanta kamar za ta kalle shi sannan ya janye idanunsa. Miƙewa ta yi ta rataye jakar ta nufi ɗakinsa tana taka step ɗin, shi ko yana binta da ido har ta ɓace masa. Ajiyar zuciya kawai ya saki sannan ya ce, "Wai menene yake faruwa da ni ne? Kawai so nake na dinga kallon yarinyar nan. Musamman idan na kalli ƙwayar idanunta sai na ji duk na ɗimauce." Ya tambayi kansa amma ya gagara gano amsar. Tashi yayi ya bi ta saman. Ya shiga bedroom ɗin kenan ya ganta tana gyara masa gadonsa. Kallonta kawai yayi sannan ya haɗe rai. Ya ce, "Ke, wai me haka ne? Na ga sai wani shishshige min kike yi. Na sa ki ne?" Ya faɗa fuskarsa a ɗaure. Nusaiba ta murmusa ta ce, "Baka sa ni ba, amma aikina ne ko?" Ta faɗa tana sakar masa ido. Sai kuma ya kasa magana ya ƙarasa bakin gadon ya ajiye wayarsa. Tsayawa ta yi hannunta sarƙe a ƙirjinta tana kallonsa. Ya zauna a bakin gado yana ƙoƙarin cire takalmin da ke ƙafarsa. Da hanzari ta ƙarasa ta sunkuya don ta cire masa. Aiko nan ta ɗaura hannunta a kan nasa tana faɗin, "Bari na taimaka maka." Ta faɗa fuskar ta babu alamun wasa. Hannunsa ya yi saurin janyewa yana binta da kallo, amma ita ko kallonsa ba ta yi ba, ci gaba kawai take da cire masa takalman. Bayan ta gama cire takalman ne ta cire safar, sannan ta miƙe tsaye ta sa hannu ta fara zare masa rigar da ke jikinsa. Shi kam ya ƙura mata idanu, so yake ya haɗa ido da ita amma ta ƙi yarda, saboda ta san gwale ta zai yi. Bai gama mamaki ba ya ga har ta raba shi da kayan jikinsa tsaf, daga shi sai singlet. Kau da kai ta yi sannan ta ce, "Ruwan wanka fa yana jiran ka a toilet." Tana faɗa ta juya za ta wuce, ya yi saurin damƙo hannunta a cikin zafin nama ya dawo da ita, har sai da ta bugi kafaɗarsa. Ta juyo ta kalle shi da manyan idanunta. Nazir ko fuskarsa babu annuri ya ce, "Baki gama aikinki ba malama." Ya faɗa yana zare mata idanu. Kallonsa ta yi da mamaki sannan ta ce, "Wani aiki kenan?" Ta faɗa tana kallonsa. Murmushin mugunta ya yi sannan ya nuna mata singlet ɗin da ke jikinsa ya ce, "Kin bar wannan madam." Kunya ce ta kama Nusaiba, ta yi saurin sunkuyar da kai tana ƙoƙarin ƙwace hannunta, amma riƙon da ya yi mata ya sa ta kasa ƙwacewa. Gefen bakinsa ya ciza ya ce, "Ke fa nake jira malama." Nusaiba ta rintse ido, kunyar duniyan nan duk ta kama ta. Ita fa wallahi dan ma Rahama ta ce ta yi ne, amma da me zai kai ta wannan ɗanyen aiki? Gani yayi ba ta da niyyar yin abin da ya ce, kawai sai ya riƙe hannunta da hannu ɗaya, ɗaya hannun nata kuma yake ƙoƙarin cire rigar. Wani ƙara Nusaiba ta saki tana rintse idanunta, cikin rawar murya ta ce, "Ya Nazir, dan Allah ka bari." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Banza ya yi da ita, ganin haka ya sa ta daddage ta ture shi, ya faɗa kan gado. Aiko ta yi wuf ta fice har tana tuntuɓe. Nazir kuwa dariya ce ta suɓuce masa ya dinga ƙyaƙyatawa kamar wani mahaukaci. "Gobe ma kya sake kiran mai alewa idan baki da kuɗi, ‘'yar ƙauye kawai. Dubi yadda duk ta fita a hayyacinta kawai saboda an sa ta ƙaramin aiki." Banɗaki ya shiga don ya watsa ruwa. Nusaiba ko bata ci barki a ko'ina ba sai a tsakar falonta.
Ta faɗa kan kujera tana mai da numfashi kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. A fili ta furta, "Lallai namiji ba shi da kunya, shi bai san kayan da na cire masa ma ƙarfin hali na yi ba." Ta faɗa hannunta dafa da ƙirji. Gyara zama kawai ta yi ta mai da hankalinta kan talabijin. Ita kaɗai take sakin murmushi, musamman idan ta tuna abin da ya faru. Shiko yana shiga toilet ɗin ya ga ta haɗa masa ruwa. Yana shiga ya saki siririn ajiyar zuciya saboda yadda ƙamshin ruwan ya dakar masa hanci. Ya daɗe zaune a cikin ruwan sannan ya yi wanka ya fito yana goge kansa da tawel. Mai ya shafa a jikinsa sannan ya buɗe wardrobe ɗinsa ɓangaren da ƙananan kayansa suke, ya ciro wasu riga da wando masu matuƙar kyau. Sumar kansa ya taje, fuskarsa kuwa sai wani ƙyalli take. Sakkowa yayi yana takunsa na taƙama. Nusaiba bata ma kula da shi ba. Sai da ya zo dab da ita kamar zai faɗo mata, kawai sai ya ɗau remote ya nufi kujerar da ke fuskantar ta ya zauna, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa. Tashar Aljazira kawai ya kama ya ci gaba da kalla, ko kallon inda Nusaiba take bai kalla ba. Nusaiba ta kalle shi da mamaki, a ranta ta ce, "Ka ji da shi kuma." Gyara zama ta yi ta ce, "Ya Nazir," ta faɗa a cikin zaƙin murya. Bai mata magana ba, kawai ɗagowa yayi ya kalle ta. Ta ce, "Dinner fa ya zama ready." Ya matsa fuska yayi kamar ba zai yi magana ba. Har ta fidda rai sai can ta ji ya ce, "Ce miki aka yi da yunwa na dawo?" Ya faɗa hankalinsa kwance. Galala Nusaiba ta yi tana kallonsa. Kai ta langwaɓe ta ce, "Please kar ka ce a'a. Wallahi abincin da ka fi so shi na yi maka." Kallonta kawai ya yi. Ya buɗe baki zai yi magana ta katse shi da cewa, "Dan Allah." Bai san lokacin da ya ce, "Shi kenan, zan ci." Tafi ta yi sannan ta miƙe da cewa, "Na gode." Kicin ta wuce tana rawar jiki, shi ko da ido ya bi ta yana ayyana abubuwa da dama a ransa. Sake dawowa ta yi ta tsaya a gabansa tana cewa, "Ka taso mu je ka ci abincin dan Allah." Ta faɗa tana tsaye a kansa. Buɗe ido yayi yana cewa, "Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke damun ki ne?" Ya faɗa yana ƙure ta da idanuwa. Sannan ya ci gaba da cewa, "Komai ki ce sai kin tasa ni a gaba, ko ni ɗanki ne?" Ya faɗa cikin fushi. Juyawa ta yi, dariya na neman kubce mata, ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Ta faɗa tana wucewa. Sai da ya gama jan ajinsa sannan ya taso ya zo gun dining ɗin. Tana tsaye tana ganin ya zo ta yi saurin jawo masa kujera. Zama ya yi yana wani cika yana batsewa. Kular miyar ta fara buɗewa. Ƙamshin miyar ta dake shi har sai da ya lamshe ido. Sakwara biyu ta sanya masa ta kuma zuba masa farfesun kan ragon. Tsayawa ta yi a kansa, shi kuma ya kalle ta ya ce, "Ki matsa min daga ka, kada ki shanye min jini." Dariya ta yi har da rufe baki sannan ta wuce falo. Kallonta kawai ya yi a fili ya ce, "'Yan rainin hankali kawai." Abu kamar wasa sai ga Nazir ya share sakwaran nan guda biyu, ya share farfesun nan da aka bashi, yana shirin shanye zoɓon da ta ajiye masa. Sai da ya ga babu space a cikinsa sannan ya dakata. Daidai lokacin da aka yi kiran sallar magariba. Samansa ya haura, a ransa yana mamakin yadda 'yar ƙauyen yarinyar nan ta iya tsara haɗaɗɗen abinci irin haka, wanda duk yawon duniyarsa bai taɓa jin sakwarar da ya ji komai zamzam ba irin ta yau. Alwala ya ɗauro ya sauko, da Nusaiba ya ci karo za ta shiga ɗaki, ta yi masa a dawo lafiya. Duk da bai amsa mata ba amma ya ji daɗi, sai ya kaɗa kai ya fice. Zuwa ta yi ta duba kan dining ɗin, ai suman tsaye ta yi, ganin yadda ya ci abincin. Rage baki ta yi tana mamaki sosai, sannan kuma ta yi dariyar jin daɗi. Ko bai yaba mata ba ta san ya ji daɗin abincin. Ɗaki ta koma ita ma ta yi alwala ta zo ta tada sallah. Shi kuwa bayan sun fito daga masallaci Abba ya gan shi. Cikin mamaki Abba ya ce, "Malam Naziru, yaushe a gari kuma?" Ya faɗa yana dafa kafaɗarsa. Murmushi yayi yana faɗin, "Ɗazun nan Abba, yanzu nake shirin shiga mu gaisa." Abba ya riƙe masa hannu yana cewa, "Lallai Naziru ɗan waken zagaye ko?" Ya faɗa yana dariya. Kawu ne ya ce, "A'a, ba wai ɗan waken zagaye ba Alhaji." Dariya suka yi dukkaninsu. Shi kuma Nazir ya ɗan murmusa kawai. Tare suka rankaya zuwa gidan. Kawu dai gida ya wuce. Ammi ma ta yi matuƙar mamakin ganin Nazir. Sannan ta ce, "Abba, ina ka samo shi haka daga sama?" Abba ya ce, "Ni ma a masallaci na tsince shi." Nazir ya isa gurin Ammi yana rungumo ta ya ce, "Miss you, Ammi." Ammi ta bubbuga bayansa tana faɗin, "Miss you too, my son." Abba ya kalle su sannan ya wuce yana cewa, "Muna ganin son kai, mu da ba a yi missing ɗinmu ba, bari mu kama kanmu." Ya faɗa yana shigewa ɗaki da dariya. Ammi da Nazir kuwa dariya suka saki. Zama ya yi a kan ɗaya daga cikin kujerun suka ƙara gaisawa da Ammi. Sai ga Musti ya shigo cike da murna ya iso ga ɗan uwansa ya rungume shi yana cewa, Oyoyo, brother, yaushe ka dawo? Nazir ya rungume shi yana faɗin, "Lazy doctor, ya aiki?" Ɓata rai Musti ya yi sannan ya ce, "Kai brother, sai fa yanzu na dawo daga aiki." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Dariya Mi ta saka sannan ta ce, "Rabu da shi, zolayar ka yake, amma ya san ai ka fi shi aiki." Nazir ya ce, "Haba Ammi, wannan yaron ne ya fi ni?" Ammi ta ce, "Ah, ya fi ka mana. Shi fa idan ya fita tun safe sai iwar haka yake dawowa." Nazir ya turo baki ya ce, "Ni kuma ai sai weekend nake samun sukuni fa." Ammi ta miƙe ta wuce tana cewa, "Bari in tafi gun mijina. Idan na biya muku haka zan lalace gun raba gaddamar ku." Ta shige ɗaki ta bar su a wurin suna dariya. Musti shi ma ƙarasawa ɗaki yayi domin yayi alwala. Nazir aka bari a falon yana kishingiɗe yana hutawa. Har sai da Musti yayi wanka ya shirya ya fito sannan ya ce, "Brother, gidanka zan je, na jira ka ne?" Ko kallonsa Nazir bai yi ba sai ƙara gyara kwanciya da yayi ya ce, "Dama tare muke zuwa?" Ya faɗa hankalinsa kwance. Taɓe baki Musti ya yi sannan ya ce, "A'a, daga tambaya." Girgiza kai Nazir ya yi sannan ya ce, "Allah ya shirye ka." Nusaiba kan bayan ta idar da sallah zama ta yi tana azkar har aka kira sallar isha sannan ta tashi ta yi ta shiga wanka. Ko da ta fito ba wani makeup da ta yi, ta sanya wata doguwar riga a jikinta sai wata hula da ta sanya a kanta. Falo ta dawo ta zauna. Ta so ta ci sakwarar amma kuma sai ta ji indomi take sha'awar ci. Shi yasa ta shiga kicin ta ɗora ta jefa kwai a ciki ta dafa. Ta zubo kenan Musti ya yi sallama ya shigo da fara suka gaisa sannan ya zauna yana faɗin, "Matar yaya, ina fatan an yi mana sakwarar." Harara ta sakar masa sannan ta ce, "Kai aka yi wa da kake tambaya?" Musti ya ce, "A'a, ƙanin miji mana." Gyaɗa kai Nusaiba ta yi sannan ta ce, "Gaskiya ne, su ƙanin miji manya." Dariya Musti ya yi sannan ya miƙe ya nufi dining yana faɗin, "Kin ga, me ma zan yi miki magana? Ai ba sai na miki magana ba." Dining ɗin kawai ya isa ya zuba wa kansa ya hau lodawa yana yi yana jinjina wa Nusaiba saboda gaskiya girkin nata ya yi daɗi. Sai da ya kammala sannan ya dawo falon yana faɗin, "Matar yaya, kin yi makarantar home management ne?" Ya faɗa yana dariya. Ita ma dariyar ta saka masa. Ta ɗauko filon kujera ta ce, "Bari na yi maka waigi kar ka faɗo." A tare suka saka dariya. Daidai lokacin da Nazir ya sawo kai tsakiyar falon ta gefen ido ya kalle su. Lokaci ɗaya kuma annurin fuskarsa ya ɗauke ganin yadda suke wani faman ƙirƙira dariya. Shi babu ma wacce ta bashi haushi irin Nusaiba. Musti ne ya ce, "Ah brother, yanzu ka shigo kenan. In kun ce tak to ya tanka." Zama kawai yayi ya mai da hankalinsa kan talabijin, amma a ƙasar ransa hankalinsa na gun su Musti. Musti ya ce, "Matar yaya, kin san shekaran jiya na saurari shirinki? Kai, wallahi kina ƙoƙari sosai. Duk labarin da nake ji ya wuce yadda na ji." Nusaiba ta ce, "Da gaske? Kar fa ka sa kaina ya fashe." Musti ya ce, "Ai ya fashe matar yaya. Ko ina fa ki ake, musamman shirin da kuke yi da Nura Dabo." Nusaiba ta ce, "Shirin ai ya karɓi sosai wallahi." Nazir da wani abu ya tokare masa a wuya, wato ma yarinyar nan ta samu sake da wani gardi ma take gudanar da shiri har ana labarinsa a gari. Nan da nan ya ji ransa ya ɓaci. Bai san lokacin da ya daka musu tsawa ba da cewa, "Dalla malamai, ku yi mana shiru," ya faɗa ransa a ɓace. Musti ya kalli Nazir ya ga yadda yake tiriri sai ya kama bakinsa. Nazir ya ci gaba da cewa, "Ku ba kwa gajiya ne? Kun wani dame ni da hayaniyar ku ta banza. Dalla ku bani guri." Ya faɗa har yana haɗa hannu. Musti da Nusaiba suka kalli juna. Lokaci ɗaya suka gimtse dariya. Musti ya miƙe yana faɗin, "Sorry brother, ba mu san muna damun ka ba. Ni bari na wuce gida, sai da safe." Nazir ya ce, "Da dai ya fi." Ficewa kawai yayi yana gimtse dariyarsa. Yana ficewa Nusaiba ta shige ɗaki ita ma tana dariya. Sai da suka watse ne sannan ya ji zuciyarsa ta ɗan sauka. A ransa ya ce, "To me ya damuwata akan aikinta? Menene damuwata don tana shiri da wani namiji?" Wata zuciyar ta ce, "Ko ba komai ai ita amanar ka ce." Tsaki ya ja ya haura samansa kamar zai kama da wuta saboda tsabar haushi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba. Da alamu dai Nazir ya faɗa tarkon Nusaiba 'yar ƙauye.
Muradin zuciya, shirin White Blood.